Ƙarfi da yaji shakan mutuwa aka yi mana har muka tafi, saboda ainihin tarbiyyata, zubina da aƙidata kwata-kwata ba ɗaya take da Kwankwaso ba. Amma saboda shakan mutuwa da aka yi mana a gidanmu, muka rasa yadda za mu kan dole, kaddara ce kurin ta sa muka je muka haɗu da Kwankwaso, amma layin ba ɗaya bane ba kwata-kwata. Mu jama'a muka saka a gaba, su kuma aljihunan su suka saka a gaba.
Gaskiya.
Ai lokacin da za a yi magana ma bai yi ba. Idan magana za a yi, muka yi magana, ai akwai maganganun da muka yi su, wala duk irin suka fita titi sai an yi musu intifada. Wallahi akwai maganganun da in muka yi sai an yi musu intifada. Ko sun dai intifada, in dai muka yi maganganu sai an yi musu intifada. Saboda haka lokacin magana bai yi ba. Amma yanzu dai kun zo, na ji daɗi matuƙa. Mu kulla amana, mu rungumi juna tsakani da Allah, mu yi wannan yaƙin.
Ba wai ina in support of abin da yake faruwa ba ne, amma abin da na sani shine mutum ba zai kulle kanshi a gida kawai ya mutu saboda yunwa ba. Dole ne ya fita ya nemi yadda za a iya samu ya ci abinci ya rayu. Ita kuma gwamnati da 'yan siyasa da al'ummar mu baki ɗaya, masu hannu da shuni da sauran waɗanda muke kewaye da su, sun riga sun ɗabi'antu da cewa sai mutum ya shiga wani garari kafin su iya taimaka masa. Sai sun ga cewa, ah, wannan fa 'yar anguwanmu ce, wannan yarinyar ita ce yanzu take TikTok tsirara, ita ce take TikTok kaza, wani irin shiga na rashin mutunci da sauransu. Ai an san su. Kamar yanzu wadda yarinya da na samu, wadda na gani a kwanaki a TikTok, wadda 'yan Hisba suka kama a Bauchi, wadda ake mata wasu abubuwa na batsa, tana maganganu. Da aka duba tarihi sai aka ga ai mahaifinta talaka ne na gani na faɗa, wanda talaucinsa ya kai inda gwamnati bata ma san da shi ba, sai da wannan ɗaya tashi ta yi abin da bai dace ba kafin gwamnati ta iya recognizing, ta gano cewa ashe wannan mutumin yana buƙatar a taimaka masa. Ita kuma yarinyar ta kula da irin halin da mahaifinta ke ciki, take ganin babu yanda za ta jawo hankalin duniya ta dawo kanta in ba ta wannan hanyoyin ba. Wannan yasa, saboda haka dan mutum ya shiga wani yanayi wanda kai baka san irin yanayin da yake ciki ba, kuma ba zai iya kashe kanshi ya kulle kansa. Da yawa muna ganin wasu ma suna hanging ɗin kansu ne, su yi rubutu su ce saboda kuncin rayuwa ne yasa ya kashe kanshi misali. Da ire-iren wannan, wani ya ga ba zai iya kashe kanshi ba, sai ya ɗauki wani abin da yake ganin zai iya yin wannan abin saboda duniya ta hankalinta ya dawo yau. Ko yau ɗin na samu wani rahoto, akwai wata jarida ATP Hausa da ta buga wani labari na wani bawan Allah, ba san ma ko a ina bane, amma dai ya hau sama ne, ya ce ya yi na barazanar zai fado in ba a biya shi kuɗin da yake bin Atiku Abubakar na Adamawa ba, sai an biya shi kuɗi 15 million. Saboda haka shi yana ganin wannan ya hau bishiyar nan yayi wannan barazanar ita ce alternative ɗinsa. Kuma to be sincere, ko da muƙaddara da gaske ne yana bin shi mai girma Atiku Abubakar wannan kuɗin naira miliyan 15, wani wurin 'yan sanda ne kake ganin zai iya ɗaukan Atiku Abubakar ya kai shi? Ko kuma wace kotu ce kake ganin zai iya ɗaukan Atiku Abubakar a kai shi a saurare shi kuma ya samu adalci? To wannan shine halin da muka samu kanmu, sai dai mu ta fatan Allah ya kawo mana mafita kawai.